Kai waye kai? Ya da kamata mu sani. Yawwa, shi wannan da ya rasa babansa dan uwanmu ne. Yawwa, Ali Nuhu dai dan uwanmu ne ko musulmi ne. Yawwa, kai in babanka ne mutu zaka daɗi a ringa cewa kaza kaza akan abin da kuke faɗa? To wannan ba daidai ba ne ba. Idan ma za ku gyara, ku gyara. Yawwa, saboda kai ma ai kai ku bari mu ga ƙarshen ku tukunna, mu ga a yaya za ku kare. Ba wai ka ringa zuwa kana wani baki ba, kana wani baki na sheri ba. Ba haka ake rayuwa ba. Duk abinka dai ai kama baka mutu ba, kuma ubanka yana nan a raye. To me na sori yi ma wani fatan sheri? Ka bari ka ga tukunna kai ma a yaya za ka mutu. Sai ga wanda kake tunanin shi zai je ya shiga wutar jahannama, kai kaga shi bai shiga, kai ka je ka faɗa ko babanka ya je ya faɗa. To in aka ce idan za ka mazala tsira mace Allah tabbata ya ce ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Yawwa, dan haka idan ba za ka san ba za ka faɗa alkhairi ba, ka shiru da bakinka, domin wannan sharrin da za ka faɗa zai iya dawowa kanka ko ya dawo kan babanka ko mamanka. Kai ku ya za ku daɗe a ringa cewa mamanku wani ba? Ha ba da Allah. Da ai magana ku ce kuma musulunci, haka addinin musulunci ya haka manzo Allah koyar da mu. Manzo Allah fa ya zauna da sahabbai, sahabbai dai wanda yake tare da su, kuma a cikin su gaba ɗayan su akwai waɗanda daga cikin sahabban da manzo Allah ya rayu da su, ya zauna da su, iyayen su ba musulmai ba ne ba, amma manzo in suka mutu manzo Allah bai taɓa musu fatan sheri ba. Amma da yake mu jahilai, jahilci yayi mana, mun shigi miki addini, mun shigo addini ne ta kai ta kai. Aiko wallahi mutum ya fasa kai, billahi lazi, gwara ma ko ba a hankula yadda manzo Allah ya ba a hankula. Yau ba manzo Allah da kansa ba kafin ya bar duniyar nan ya yi addu'a, ya roƙi Ubangiji, ya ce a ƙyale mutanen mu. To mutane kuma yau kai ka dinga cewa wani dan wuta ne, a wani dan kaza ne, wani dan kaza ne, wani dan kaza ne. Manzon Allah da kansa ba. Kuna ɗauko abin zamanin Annabi Musa, zamanin Annabi Ibrahim, zamanin Annabi Yaqub, ku ce za a yi shi a wannan zamanin. Ba zai yi ba, ba zai yi. Wannan zamanin na manzon Allah ne. A wancan zamanin fa da kansu annabawa suke roƙon Allah a halakar da mutanensu. Eh, Annabi Nuhu haka yayi addu'a, ya ce a halakar da mutane, aka yi ruwan tufani ya halakar da su. Annabi Salih, annabi, ga suna annabawa da dama da suka ce a halakar da mutanensu. Amma manzo Allah ya ce a ban mu, a ban mu. To kai meye na sori a rayuwarka? Eh, mutane ku ringa ɗauko a cikin malaman ma akwai malaman da ba sa ganin gaskiya, ba kwa faɗan gaskiya, ba kwa ganin gaskiya. Ya ku ringa ɗauko kissa ta zamanin Annabi Musa, annabi waye, ku ce za a yi a wannan zamanin, ba zai yiwu ba. Shi yasa manzo Allah fa ya ce, ya roƙi Allah ce a bar mutanensa, duk abin da mutum ya yi sai ranar tashi alƙiyama. Su kuma annabawan da fa su ne suke zuwa su je can saman dutse su yi addu'a su ce Allah halakar da mutanensu, saboda sun daɗe suna wa'azi ba wanda ya bi su. To dan haka ya kamata dai mu gyara addinin nan dai mai sauƙi ne. Manzo Allah ya kawo mana addini cikin sauƙi, ya kawo mana Alkur'ani mai girma, hankalin mu kwance. Yawwa, idan kana son kai waƙa ko kai nishaɗi, zaka iya karanta Qur'ani sallan da kake ga dama, ka matsa murya, ka makale ta, ka yi ta mai sanyi, ka karanta Alkur'ani mai girma, hankalinka ya kwanta. Ko in ba za ka iya karanta ba, ka kunna ka saurara. Amma mutane kun zo kuna ta kawo wasu abubuwa a ba da Allah ya dai kamata mu gyara addini nan dai, addini guda ɗaya ne. Yawwa, sai an jima ku. Suna na Haruna Salisu Cizo.